Duniyar tunani. Shi yasa baka lura da zuwa na ba.
Gaskiya ne. Wani lokacin ma mutum bai san ya tafi wata duniyar ba.
To yanzu dai ba wannan ba. Ka san labarin da na zo maka da shi?
Sai kin faɗa.
Mutumin ka aka aika ɗazu.
Wani sabon shiriri ta zai yi kenan.
Ai lamarin mutumin ne in gaya maka sai gaba yake yi.
To ai ke kin shanye daɗin labarin da wannan dariyar taki.
To ya haƙuri. Ni yanzu ba laifin kowa na gani ba a wannan shirme illa laifin anti.
Ok to, ina jin ki.
Sai da na faɗa mata idan za ta aike shi kar ta sirka da turanci, amma bata ji ba. Bayan ta gama lissafa masa abubuwan da ta ce ya siyo, shine sai ta ce masa ya maimaita abin da ta ce mishi. Sai ya ce, "Kika ce da kaza da kaza da kaza." Ta ce to idan ya yi sauri za ta yi masa kyauta. Sai ya ce, "Yauwa, kika ce da kaza da kaza da kaza." Ta katse shi, ta ce, "Dan Allah be fast, kar ka ɓata min time." Ai ko mutumin ka yadda ka san an ɗauke mishi wuta. Ya yi shiru ya fita cikin nazari. Ina ganin haka na fahimci za a yi shiru. Ashe kalmar be fast ɗin nan ta rikirkita shi. Kawai yana zuwa ya kwaso mata biredin Bihas. Ai ko ji ta yi kamar ta kama shi ta yanka.
Gaskiya ya kamata a fahimce shi sosai domin a san yadda za a bi da shi, tunda an san matsalarsa.
Haka ne kam. Ai ni wallahi sai dai in ce mu je ya raka ni. Saboda ko ba komai babu wanda zai yi min magana a hanya.
Allah sarki mutumina, Allah ya bashi lafiya.
Amin ya rabbil izzati. Wannan bishiyar taku gaskiya inuwarta tana da daɗi. Ya dai? Me kuma ya faru? Na ga yanzu yanzun nan ka canza fuska. Dan Allah ka faɗa min.
Safiya, ke ma kin san abin halin da nake ciki, kin san abin da ke damuna. Duniyar ce ta mun ɗaurin minti, ta mun ɗaurin sama da ƙasa. Kuma kin san halin da nake ciki, ba ni da wani ƙarfi. Kuma a ƙa'ida ma, an mana iyaka, an raba mu, bai kamata a ce muna haɗuwa ba. Kuma ban ga laifin wa'anda suka raba mu ɗin ba. Domin idan har yanzu aka ce in aure ki, ba ni da halin da zan riƙe ki.
Ka daina irin waɗannan maganganun, Muhammad Sani. Ka san ina ƙaunar ka. Na gamsu da ɗabi'unka. Kuma da samu da rashi na Allah ne. Idan maganar mahaifina ne, kada ka damu. Wannan mai wucewa ne. Shi kuma wanda yake ikirarin an bashi ne, sai dai in gawata za a kai gidan shi wallahi. Muhammad Sani, idanuwa na kai suke kallo su samu natsuwa. Hana ni ganin ka kuwa tamkar azabtar da idanuwana ne, mummunar azabtarwa. Kunnuwana ba sa iya jure wayewar gari ba tare da jin sautin muryarka ba. Ba ni da wani sukuni a ruhina face in ganni kusa da kai a cikin yanayi na raha da nishaɗi. Don Allah kada ka ƙyale ni ni kaɗai wajen yaƙi don ceto soyayyarmu daga rugujewa. Buƙatata a wajenka, kada ka yi nesa da ni. Please, na roƙe ka.
Safiyatul Khair, na san baki da kokwanto akan soyayyar da nake miki. Sannan kuma ba burina bane ba mu rabu, ko kuma in yi rayuwa da wata mace alhalin ke kina wannan duniya. Sai dai kuma ba zan yi fito na fito da waɗanda suka yi silar zuwanki wannan duniyar ba, a faɗan da ni na tabbatar da bani da gaskiya. Shi ya sanya ni na haƙura da wannan rayuwar kawai, saboda idan har ba da ke zan yi rayuwa ba, to ni tamkar matacce nake.
Ka daina waɗannan maganganun. Na faɗa maka ka bar ni da baba. Zan yi duk yadda zan yi in shawo kansa domin ya amince. Kai dai ka ci gaba da nema, domin duk mai nema yana tare da samu.
Kai!
Mahaifinta ya yi maka iyaka da yarinyar nan, amma ba za ka rabu da ita ba ko? Ni kaina da zan aure ta, na yi maka iyaka da ita. Kuma abin ma ya wuce yanzu a ƙofar gidansu ko iskancin naka ya dawo ma a nan za ka riƙa zuwa kuna kebewa da ita ko? Kana hure mata kunne, alhali kai ba aurenta za ka yi ba.
Kai Sagir, ka sassauta kalamanka. Ka sani wanda kake yi wa magana rayuwata ne. Ba kunne na ya hure ba, ruhi na ya hure. Kuma babu yadda za ka yi. Shi nake so, shi nake ƙauna, babu abin da za ka iya yi a kai. Don haka ka kama gabanka tun kafin dare ya maka.
Ah, na san ke yarinya ce, ba za ki fahimta ba. Sai kin ƙara wayo da hankali, nan gaba za ki gane me nake nufi. Za ki rarrabe tsakanin zare da abawa, ki san mai son ki na gaskiya, ki san wanda yake hure miki kunne. Kai kuma a yau ɗin nan ko? Yanzun nan zan kawo ƙarshen wannan game ɗin. Zan yi maganin abin. Tunda an raba ku girma da arziki, ka ƙi ka rabu da ita. To yanzu bari in raba ku da ita rabuwa na har abada. Samsu.
Faɗa ya maka, oga.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Zaro man hanjinsa.
An gama, oga.
Wayyo Allah, soyayya ce ta sani damuwa.